Akwai Hajarul Aswad, akwai Rukunul Yamani a cikin kabarin Shehu Abdullahi Gwandu. Waliyan Allah da suka karanta da tauhidi, bayan mutuwarsu kuma jikoki sun zo suna shirka a kabarinsu. Kuma akwai wanda ba zai je aikin hajji ba sai ya je can. Har wurin jifan shaidan akwai. Ai ko ku san wurin jifan shaidan ba. Wayannan masu zuwa suna shirkan su za ku jefa da dutse idan ne kuka jefi shaidan. Shirka ta fantsama. Maluman sunna, wato shirka tana da hatsari. Na sha gaya muku, ina ƙara maimaitawa. Wallahi in kuka yi wasa sai ta yi naso ta dawo cikinku. Kun ga Shehu Dan Fodiyo? Shehu Dan Fodiyo waliyin Allah ne ko ba waliyin Allah ba ne? Ya yi jihadi, ya tabbatar da tauhidi da sunna ko bai tabbatar ba? Ya haka yanzu ake shirka a kabarinsa, jikoki ake shirka. Abdullahi Gwandu ya ƙara rayuwarsa na karantar da tauhidi. Me yasa aka zo ana shirka wa kabarin? Kun san dalili? Irin abin da ya faru da su ya gusa da ya uka da nasara shine ya faru. Wa qalu la tadharuna alihatakum.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا.
Wala ya gusa Wayannan wa qalu la tadharuna alihatakum wala tadharuna waddan wala suwa'a da ya gusa da ya uka da nasara duk malamai ne. Duk bayin Allah ne da suka karantar tauhidi asalin su. Sun yi karantar, sun yi aikin addini. Bayan rasuwarsu sai shaidan yana so ya dawo da shirkar da su suka kora. Ya zai dawo da ita? Sai ya lallabo ya zo samu 'ya'yansu da jikokinsu. Ya samu 'ya'ya waɗanda suka biyo almajiran waɗannan malaman. Sai ce ta kun ga malaman nan sun yi wa addini aiki, bai kamata mu bari a manta da su ba. Wannan zai kama hankali ko ba zai kama hankali ba? Saboda wannan aikin alheri da suka yi, to duk sanda za mu fara karantarwa ko za mu yi wani abu, mu fara yi musu addu'a tukuna kamin mu yi. Akwai wanda zai ce an yi kuskure, yi wa mutumin kirki addu'a laifi ne? Abu ne mai me? Abu ne mai kyau. To daga nan shaidan ya faru musu. Daga nan sai aka bai da su ka'ida, duk sanda za a yi wani abu sai a ce to a yi wa wani, Allah ya ji, a kira sunan shi sai a yi wudda, ya Allah ya yi wa addini aiki, ya karantar, ya gusa, ya Ubangiji ka san aikin da ya yi, yadda ya gyara, ya kawo tauhidi da aƙida ya karantar, Allah ka masa kaza, Allah maka masa kaza. Sai suka riƙe suka yi ta yi. Da suka wuce 'ya'ya suka biyo baya, sai shaidan ya sake dawowa ya ce to ai abin da ya kamata ku yi shine duk sanda wayannan mutane majalisansu da suke karantarwa ku yi mutum mutumin su ku aje a wurin, ganin su zai sa a rinka tunawa da su. Sai aka yi mutum mutumin su aka fara ajewa. Yanzu ka je sura da an fara aje hotunan maluma a makarantu. Wasu sai ka shiga cikin makaranta ka samu hoton wani malami ko mai rai ko ma Allah ya karɓi rayuwarsa, an kawo ko a cikin ofis ko a wani abu an aje gingime mai a saka, sai ka ce sakatariya ta local government. Sunna ce ta karantar da wannan? Ba bid'a ba ce? A wajen annabi aka karantar? To me bambanci da yan ɗariƙu da suke aje hotunan su Gausi da hotunan su radiyallahu anhu da su Harazimi da su Inyasi? Me bambanci da wanda suke aje? What is the difference? In mu muka yi ba laifi ba, wani ne ya zama laifi? To sai aka fara ajewa. Daga nan sai suka ƙara turawa gaba, da shaidan ya zo ya samu jikoki sai ce idan za ku yi addu'a ku rinka zuwa inda wa'annan gumakan suke, ku rinka yin addu'ar, ba su za ku roƙa ba, amma in ku roƙa kusa da su Allah zai fi karɓa. Da aka ƙara zuwa daga baya sai shaidan ya samu jikoki ya ce kai iyayenku da kakanninku ba wa'annan suke bautawa. Daga nan aka fara bauta musu. Annabi Nuhu ya zo yana fara mutane akan wannan. Wannan shine abin da ya faru da Shehu Dan Fodiyo. Wannan shine abin da ya faru da Abdullahi Gwandu. Yau aka wayi gari ga wasu na zuwa kabarinsu suna yin shirka, alhali su tauhidi suka yi suka karantar. Wallahi duk malamin sunna kamin ka bar duniya ka yi wasiya cewa kar a kuskura a bauta maka bayan mutuwarka. In muka zo muka yi wa'azi akwai abin da ke faruwa, kaga mutane ana kokuwa sai an gaisa da malami, wani ƙoƙari ma yake shafa jikinsa. Na taba zuwa wani gari na yi wa'azi, wani ya kutso ya kutso ya zuro hannunsa ya shafa rigata, ya ce billahi lazi na taba ni kan alhamdulillah na taɓa. Na wayo na ce aikin banza ka shafi tsumma.
Ko ba tsumma ya shafa ba? Maluman sunna, kada ku bari ana muku girmamawa da ta wuce ka'ida. Kada ku gama karantar da tauhidi da gaba ɗaya ku bari al'umma mushrikai ba tare da an sani ba. Wani zai ce a to mutumin da ya karantar da addini mu masa addu'a laifi ne? Yi wa magabata addu'a ba laifi ba ne. Ƙur'ani ya faɗi yadda ake addu'ar. Idan kai alaramma, wasu sun wuce sun bi Allah, mu mun zo daga baya, in za mu masu addu'a ya Allah ya ce ayi wallazina ja'u min ba'dihim.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Rabbana Kai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mutanen ƙwarai sun wuce, sai Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, wa'anda suka zo bayan su suka ga kamin su akwai wa'anda suka bi Allah, yaquluna suna cewa rabbana ghfir lana, ya Allah ka gafarta mana. Ƙa'ida addu'a in zaka roki gafara sai ka roƙa wa kanka kamin ka roƙa wani. Kai kuna gane karatun kuwa? Wa zaka fara roƙawa? Babu dama in zo zan yi addu'a in fara cewa Allah ka gafarta wa wane da wane, ban iso kaina, a kaina zan fara roƙawa gafara. Rabbana ghfir lana, ya Allah ka gafarta mana. Kai a duniya akwai wanda ya kai ubanka? Akwai wanda ya kai uwarka? To ku su zaka yi wa addu'a, Allah ce ka fara da kanka. Ya annabi Nuhu ya rabbi gifirli wali walidayya.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Aha. Annabi Ibrahim yayi addu'a cikin suratul Ibrahim, shi me ya faɗa?
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Umul hisab. Annabi Nuhu fa addu'a zai yi, bai fara yi wa oshi da uban shi ba, to ya ce rabbi gifirli, Allah ka gafarta mu. In ka gama da Allah, wato ka gama da kanka wajen roƙon gafara Allah, sai ka ce wali walidayya. Waliwa? Sai ka ce wali walidayya, da iyayena guda biyu wanda suka zo sanadiyar zuwa na lafiya duniya, Allah ka gafarta musu. Sai ka ce walil mu'minina, da sauran mu'minai. Ita ce addu'a Annabi Ibrahim, ita ce addu'ar wa? Annabi Nuhu alaihi salam. Shi yasa da suka ce rabbana ghafir lana, ya Allah ka gafarta mana, kansu suka fara roƙa gafara. Sai ce waliman sabaqana bil imani, da waɗanda suka rigaye mu da imani. Wal ikwanina allazina sabaquna bil imani, da ƴan uwanmu da suka riga mu daga imani. Idan kai wannan addu'a kace Allah ka gafarta mana da ƴan uwanmu da suka riga mu daga imani, daga waɗanda suka riga ka daga imani sama da kai har zuwa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, addu'a gaba ɗayan su ta shafe su, da tabi'ai da duk wanda ka sani mutumin kirki ka mashi. Wa ya faɗi wannan magana? A ina? Me yasa Qur'ani bai kira sunan wasu a ciki ba? Tunda Annabi Muhammadu da aya ko annabawan da suka riga shi ko? Bai ce wa li Adama wa gafir li Nuhu wa gafir li. A addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina ka taba samun wannan? A addu'o'in magabata ina ka samu wannan? Ka kira wani a ayyane, ka sa wa kanka ka'ida, doka ce ka'ida. Duk sanda zan fara wa'azi ko zan fara karantarwa, ka'ida ce dole sai ka kira sunan wane ka masa addu'a, ka kira sunan wane ka masa addu'a, da sunansa da ayyanawa. Mun ce a ba mu hujja a Qur'ani ko a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bid'a ce. Kuma kun san hatsarin bid'ar, idan ba a gyara ta ba daga nan zuwa shekara 200 sai an dawo ana bauta wayannan. Ƴaƴanmu da jikoki sai sun zama mushrikai matuƙar ba a gyara ta ba. Domin na san ƴaƴanmu da jikoki ba su fi jama'ar Annabi Nuhu gata a wajen Allah ba. Ga Annabi Nuhu yana fama da masu bautar malamai, kuma abin da ya kawo kenan. Ƴaƴanmu da jikoki ba su fi jikokin Shehu Dan Fodiyo ba. Ƴaƴanmu da jikoki ba su fi ƴaƴa da jikokin Abdullahi Gwandu ba. Dole matuƙar aka ɗauki wannan hanya, ko an ƙi ko an so, ƙarshe sai an faɗa cikin bala'i da tarko na shirka. Shirka ko izala muka ga za ta shigo ba mu barinta sai mun taka wa matsiyaciya burki. Cewa ka izalatul bid'a wa iqamatus sunna. Wannan ne dalilin da yasa wannan izala da kuke gani wallahi batar da ita bai yiwa. Saboda akwai waɗanda ko za a mutu sai sun faɗa. Kaga mu nan Mu kawai guda ɗaya, ba mu komo sai da zakara. Ba mu komo sai da me? Sai dai ka ce to fa an ballo ta, amma kai suka ce ba mu kawo hujja ba. Duk abin ka ba kai saka ce ba mu da hujja ba. Kai kuma baka da hujja, an kana ita ganar da mu sai mu gane mu mu bi. Kun ga ƴan maulidi da muke ta rikici da su? Wallahi da sun kawo ayan maulidi ko hadisin maulidi da ranar za mu fara. Ni dai zan fara wucewa gaba. Za ku biyo ko ba za ku biyo?
Ina biye da kai, ni ne lamba 1. Ni ne lamba 1 da zan biyo ka.
Ku ga yau tafiya ta yi tafiya. Yanzu kuwa kwanan nan wani littafi da 'yan bidiya suka rubuta, shirha ce zalla kawai a ciki. Abin da malami yake faɗa, salati Shehu Barhama, hayati Shehu Barhama, mamati Shehu Barhama, ruku'i Shehu Barhama, sujidi Shehu Barhama, waliyullahi Barhama. Wai kusan me yake faɗa? Wai sallarsa Shehu Barhama, azuminsa na Shehu Barhama, ruku'unsa Shehu Barhama, sujadarsa Shehu Barhama, wai waliyin Allah Shehu Barhama. Da Allah, sallaka Allah aka ce kai ko Shehu Barhama? Rayuwarka ta Allah ce ko ta Shehu Barhama? Mutuwarka ta Allah ce ko ta Shehu Barhama? Kun cika gaugawa, ku bari Qur'ani ya ansa mana mana. Ala ramma je ka cikin suratul An'am sai ka je dab da bakin boda. Qul inna salati.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت.
A hada da Barhama? Ba su ji ba, ba su ji ba. La sharika me?
لا شريك له.
Oh, banda Barhama?
لا شريك له.
Bai da ƙofa a ciki?
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Aha. Awwalul muslimi. Qur'ani ya ce ka ce inna salati sallata, wa nusuki da yankana, wa mahayaya da rayuwata, wa mamati da mutuwata, lillahi rabbil alamin, duk ta Allah ne ubangijin talikai. A hada da wani Allah ya ce la sharika lahu, kara hada da kowa. Wa bizalika umirtu, da wannan aka umurce shi. Ashe idan ka hada da wani ka zama mushriki ko ba za ka zama mushriki ba? Shi yasa ya ku Ahlus sunna ku rinka neman ilimi. Kar ka yaudari kanka kai dan izala ne baka karatu. Kar ka yaudari kanka kai dan izala ne baka zuwa wajen koyon aqida wajen malaman sunna. Ku tsaya ku koyi addini, ku koyi aqida, ku gane shirka, ku gane hakikanin sunna. Kuma duk abin da Allah ya ce ya amince, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amince, idan wani ya haramta maka ka masa biyayya, ka zama arne original not for copy.
No.
Shirka ta nan ma tana shigowa ta fuskar da'a.
No.
Kada zama duk abin da aka maka ce da'a da'a. A ba da'a da'a ba, tsaya ka auna yayi daidai da Qur'ani da hadisi ko bai daidai da Qur'ani da hadisi ba. In yayi daidai da Qur'ani da hadisi sai ka ce da'a. In ya ci karo fa babu bi. Waye shugaban izala a Najeriya? Sheikh Abdullahi Balalau. Yau idan ya kawo mana umarni ya ci karo na Qur'ani da hadisi, ni dai wallahi ban bi. Kai fa alarama.
Ina biye da kai.
Kai fa. Kai fa. Kuma ba za ku bi ba? Duk wanda ba zai bi bai ce Allahu Akbar. Yanzu na gane ana izala a Najeriya. Amma in ya zo daidai da Qur'ani da hadisi sai mu karɓa. Waye shugaban malamai na izala na Najeriya? Sheikh Sani Yahaya Jingir ko? To in ya ba mu umarnin ya ci karo da Qur'ani da hadisi wallahi ni ban bi. Alarama.
Ni ma haka.
Babu bi. Wallahi babu bi. Ba da maka ce min doka daga sama take, ta zo daga sama, national headquarter. Daga sama take, ai ba daga sama da ita da dokar Allah wacce tafi sama?
Ta Allah.
Wacce aka saukar daga can saman sama al'arshi, ka zo kana mun magana daga sama take. Shi yasa mu yan izala muna da matsala. Wallahi kaga muna matsala ne da mu. In ka kawo aya ko hadisi mun fi kowa saukin kai da biyayya. Amma ba aya ba hadisi, to ba kwatance kwatance da zaka yi mana mu gane, ba mu ganewa. Shi yasa ga babu misali da shi wannan mutumin nakun bai yi ba, amma ya gamsar da mu. Sai yan izala jahilai ne, ba su da ilimin milladunni. Shi ilimin milladunni kaman gyada, ganyen sama, ƴaƴan ƙasa, zahirin da baɗinin. To zahirin da baɗinin sai aka yi bi.
Kuma duk ayar da ka ja ba ka yi mana wayo ka kawo aya umumin ta ka ce za ka kama kafa hujja da ita akan wani abu kasi. Mun karanta ka'idojin da ake kafa hujja da shi a cikin addini. Ba ka iyawa. Dole hujja da za ka kawo sai ta yi munasaba da abin da ka hujja kai. Shi wannan ba cewa yin izala jahilai ba ne, wai sun ce maulidi ba kyau, alhali maulidi na Qur'ani aka gan shi, aka ce Allah rama Allah gafarta malam, Allah ƙara wa Shehu karama, a wace aya? Yace Allah ne ce wa salamun alayya yawma wulidtu to al mauludu din. Wai yawma wulidtu, wai daga nan aka samu mauludu. Nace to dakata, wulitun nan kan wulitun Annabi Muhammadu ne ko kuma Kirsimeti ta Annabi Isa? Allah rama qala inni Abdullahi, karanto domin mu ji.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Tazarce. Wa ausani bayan haka aha to ka zo yawa aha aha a dakata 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 ala rama, ai baka faɗa mana wake magana ba.
ذلك عيسى بن مريم.
Sai ka kawo
ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
fihi yamtaru. Kenan wane ne yake magana? Wulittu haihuwar wa? Haihuwar Annabi Muhammadu. Allah ya ce zalika Isa ibn Maryama. Ana magana haihuwar Annabi Isa dan Maryam ne. Kaga yanzu abin da kake so ka faɗa mana shine maulidi Kirsimeti ne, domin aya Kirsimeti ka kawo. Tunda aya tana magana haihuwar Annabi Isa, ba shi ne Kirsimeti ba. Ba a mana wayo. Sannan Ahlus sunna, duk sanda ka kira kanka Ahlus sunna, bari in ba ku ka'ida za ta muku amfani. Su Ahlus sunna a duniya ana ce musu Ahlus sunna wal jama'a. Ba a Najeriya ne kadai ake da Ahlus sunna ba, duk duniya. Satin da ya wuce mun yi taron Agadas. Taro ne na Ahlus sunna na Afirka gaba ɗaya. Ƙasa wajen ƙasa 11 suka halarta. Ghana, Togo, Benin Republic, Nigeria, Niger, Cameroon, Gabon, Mali, ƙasashe wajen 11 suka halarci taron. Burkina, shugabannin Burkina sun zo, Chadi sun zo, wajen ƙasa 11. Duka zunzurutun Ahlus sunna ne na Afirka. Kun san wani abin da zai baku sha'awa? An nuna a Sunna TV, Sunna TV kun nuna. Ga Sunna TV a zaune. Gaba ɗaya ƙasashen Afirka da suka haɗu suka ce ƙungiyar Izala ita ce shugabar Ahlus sunna ta Afirka gaba ɗayanta. Suka ce kuma shugaban ƙungiyar Izala shine shugaban Ahlus sunna na Afirka gaba ɗaya. Saboda haka saƙon da Ahlus sunna na Afirka za su isar wa duniya, aka ce shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa shi zai hau kan mimbari ya isar wa duniya da saƙon Ahlus sunna na Afirka. Sheikh Abdullahi Balalau ya hau kan mimbari, Afirka gaba ɗaya ta taru, ya yi adres, ya faɗi matsayar Ahlus sunna na Afirka da masu ƙoƙarin kwatanta Ahlus sunna da ta'addanci da aikace-aikacenmu da manufarmu. Sannan ya kira ga Ahlus sunna Afirka gaba ɗaya su dunkule su zama abu ɗaya, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ba mai ƙara taɓa mana Ahlus sunna guda ɗaya a bangon Afirka ta gabar mu sa masa ido. Ka taɓa Ahlus sunna ƙwara ɗaya, ka taɓa mu gaba ɗaya, in za a yi ƙuliƙulin rakiya sai a yi gaba ɗaya. A baya ne ake wannan shegantakar, bayin Allah ba su ji ba ba su gani ba, suna sallah a masallaci a zagaye su, a yanka wa'anda aka ga dama a yanka, a kashe na kashewa, a babbaka wasu, ana yanka ana gasawa ana ci a gaban jama'a, a ƙona mota samar 200, ko jaje ba a yi wa musulmai ba. Da ne ake wannan, yanzu mutum bai isa ba, in ya isa kuma ga fili ga mai doki. Ba mu bari in mutum ya isa yanzu ga fili ga mai doki. Taɓa Ahlus sunna ka sha mamaki. Kuma kun san wani abu? Ba izala ta dunkule ba, ba wanda ya sai raba ta har kiyama ta tsaya da yadda Allah. Ba kai ba wai ana wa'azin izala a can, ana wa'azin izala a can, shi ake cewa izala ba a haɗe take ba, ba haka ake faɗa ba. Satin da ya wuce an yi wa'azin Afirka gaba ɗaya, duk Ahlus sunna suna Afirka gaba ɗaya. A nan jihar Bauchi ba a yi taro a Bulkacuwa ba, wa'azi na jiha da lancin na littafi laifi ne. Kun ji wani Ahlus sunna na gaskiya ya fito ya yi suka?
Ya ce dan me ana wa'azin Afirka wasu sun je sun yi taron wa'azi da lancin na littafi? Akwai wanda ya magana? To me nan gurin dan ana wa'azi a birnin Kebbi, ana wa'azi a nan gurin, sai shine ya zama laifi? Wancan na satin da ya wuce ba laifi ba ne? Wanda ya kawo wannan magana ba raba kan al'umma, ba raba kan, bai ma san me ake cewa Islam ba. Abin da ya faru satin da akwai ahlus sunan da ya magana, akwai wanda ya ce laifi ne? Idan ba ku sani ba ku sani, taron da ake yi a can, ka zo ka ga taron da aka yi a nan, da ba wa'azin da ba wataƙila da ba ku samu damar halarta ba. Wannan in aka je aka gwada taron guda biyu, ba mamaki su zo daidai ko wani ya ɗara wani da kaɗan. Banda Allah ba wanda san jama'an da suka taru. Addini gaba ya ci ko addini ba ya ci? Sunna aka karantar da jama'a ko raba kan jama'a aka karantar? Ba Qur'ani da hadisi aka karantar ba? Wannan ba shi ake faɗa ba. Abin da ake cewa izala ta rabu, wani ya ce wancan kafiri ne ba abin shi sallah, ko wani ya ce wannan ba a cin yankan shi, wannan tatsuniya ce ta wuce. Ba wanda ya sai sake dawo da wannan, an gama. Wanda dai a baya ya yi Allah ya gafarta mashi, amma yanzu ba wanda ya isa. Kun san dalili? Bai yiwuwa ka zo ka ce wani kafiri ne shekara 23, ka a bi shi sallah, ka a ci yankan shi, ka a bashi ya aure shekara 23, daga baya kuma ka gane ka ce jama'a kuskure aka yi, dama can duka musulmai ne, sharri ne na shedan, wayanda suka mutu Allah ji kansu, yanzu dukkan mu musulmai ne, dama duk musulmai ne. Ba aya aka saukar sabuwa ba, ba hadisi aka saukar sabuwa ba. A yi shekara ɗaya, bayan shekara ɗaya kuma ka sake dawa ka sai jama'a na ƙara ganowa kuskure aka yi, dama dai kafirai ne, yanzu ne to dai ɗan shekara ɗayan nan ita. Akwai wanda zai saurare ka? Ko mahaukaci ba zai saurare ka ba. Ko mahaukaci bai sauraren ka. Ko akwai wanda zai saurare ka? Ka ce wannan kafiri ne, ka a bi shi sallah, ka a ciyan kanshi, ka a shekara 20 da wani abu. Rana ɗaya ba aya da aka saukar sabuwa, ba hadisi sabo, ka ce kuskure ne, ka gane. Duka musulmai ne. Abin da aka yi bayan Allah ya gafarta, kowa musulmi ne. Ba haka muka haɗu muka faɗa ba? Aka ce da mai sallama biyu da mai yin ɗaya da mai sake hannu da ɗora dama ka duk musulmai ne, ahlus sunna ne. Sai dai a yi magana wanda ya fi inganci, amma dai duk musulmai ne. Duk shekarun nan dama duk musulmai ne mu ahlus sunna, ba haka aka faɗa ba? Aqidar mu bata canja ba, bata rabu ba. A yi shekara ɗaya sannan kuma wani ya zo daga baya ya ce a ya gano kuskure aka ƙara yi har yanzu.